Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Dubu jikar mai carbi, kashi na 10. Zuciyar Baba Munkaila fes, don ya san ko ba komai, ya san idan suka dawo cikin gida za su iya ɗauke masa cefanen gidansa. Baba Abubakar yanayinsa sam babu walwala, ya dubi mahaifiyarsa ya ce, "Ino, wannan kawai kike buƙata?" Da sauri Hajiya Nafisa ta gama baki. Hajiya Fauziya ma ta cika fam tana watsawa yaya babba harara ƙasa-ƙasa. Yaya babba ta share hawaye ta ce, "Garba, idan kuka yi mini wannan duniya da lahira kun biya ni, don Allah wa nake da shi bayan ku da za ku share mini hawayena?" Baba Munkaila ya ce, "Inno, mu kuma fa?" Munkaila, a gidan duniya ka gaya mini wani abu ka taɓa yi mini. Baba Munkaila zai yi magana, Baba Abubakar ya katse shi da cewar, "Shikenan, za mu dawo Inno, amma ki ɗan ba mu lokaci tunda kin ga tashin namu babu shiri, dole akwai abubuwan da za mu gudanar. Allah dai ya yi muku albarka Garba, ku yi komai a nutse wallahi, me ake da gaggawa, ai aikin shaiɗan ne, me ya haɗin mu da shaiɗan, muna mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi mana tsari da shaiɗan, ku bi komai a sannu, ko nan da sati 2 ne." Cikin haɗin baki suka ce, "Sati 2 Inno, ko ya yi yawa ne?" Baba Adamu ya ce, "Inno, sati 2 ai ya yi kaɗan, ina laifin nan da wata guda, kin san ko a gun aiki sai mun ɗauki uzuri." Ya gaya mata hakan ne don ya san yadda take ba wa aikin su muhimmanci. Sai da ta yi jim sannan ta ce, "Eh, ka fi ni gaskiya Ado, maza ku je ku yi komai a nutse, kar wajen aiki su jawo shi su sallame ku ko?" Hajiya Nafisa kamar za ta yi kuka ta ce, "Yanzu Alhaji shikenan ka amince nan ɗin za mu dawo?" Asim ya sa hannunsa ya damƙi hannun mahaifiyarsa don baya son a ce ita ta fara ɓullo da wata maganar. Fusgewa ta ta ci gaba da cewa, "Maganar gaskiya ba a yi mana adalci ba, sai da aka ga 'ya'yanmu sun zama 'yan mata za a ce mu dawo ƙauye, wallahi da sake." Cikin tsawa Baba Abubakar ya ce, "Nafisa, ya isa haka, tashi ku fice, an sallame ku." Rai a ɓace gaba ɗaya matan nan suka fice daga ɗakin. Baba Abubakar ya rusuna ya ce, "Na bar ki lafiya Inno." Yana fita Baba Adamu da tsiraren 'yan uwansu suka bi bayansa. Ɗakin ya rage daga Baba Munkaila, Asim, sai Dubu, sai yaya babba, sai Hadiza. Jiki a sanye yaya babba ta kalli Baba Munkaila ta ce, "Munkaila, anya yaran nan ba haushi na suka ji ba kuwa? Na ga kamar a fusace suka fita. Don Allah me laifina don na nema haɗa kan zuri'ata?" Baba Munkaila ya washe baki ya ce, "Babu Inno, kawai da yaka kika gani, amma babu abin da suka ji, ya za su ji haushinki?" Yaya babba ta yi murmushi cikin jin daɗi. Hadiza da ke gefe ta ce, "Gaskiya inna, bai kamata a ce kowace shawara Dubu ta gaya miki ki ɗauka ki yi amfani da ita ba. Mu fa mu ne 'ya'yanki, mu ya kamata ki kira mu ji shirinki, amma ba Dubu ba. Dubu nawa take da za ta baki shawara?" Yaya babba ta yi shiru kamar mai nazari sannan ta ce, "Kuma maganar ki haka take, don kin manta shawarar da Dubu ta bani akan sayar da ƙaton ragona, ta ce na siyo 'yan tsaki. Me aka yi da kiwon kaji idan ba asara ba? A rana ɗaya sai a fitar mini da mushe 5 suka lalace a banza, bai fi ƙwaya 10 muka mora ba cikin 60. Kai amma Dubu an yi shaƙiyyar yarinya. Da ta ga kaza ta fara rufa sai dai na ji ta wasa wuƙa ta yanka. Ni anya ma ba biyo mu Dubu ta riƙa yi tana yanka kajin nan ana soyawa ba?" Hadiza ta taɓa baki ta ce, "Ai koma me Inno kun fi kusa, amma kiwon kaji ana samu da shi, wacce kika ɗora a kai ce sai a hankali. Yanzu mu koma maganar su yaya Adamu. Maganar gaskiya Inno, ba za su ji daɗin zaman gidan nan ba.
Tunda sun saba da zaman cikin gari. Kina gani tun a gabanki mai Nafisa take faɗa, kina ganin fa zamansa a kusa da ke babu wata matsala. Yayi babba ta saci kallon Asim sannan ta ce, ni fa Nafisa ta burge ni saboda fa sabo fa aka ce miki Hadiza, sabo turken wawa, kuma ko ke ce haka za ki faɗa. Gaskiya ki daina cin naman mutane a ɗakina, kar ki haramta mini mala'ikun rahama shigowa ɗakina ina zaune ƙalau. Yanzu ga soja nan a zaune, idan ya ji kina aibata mahaifiyarsa ai sai ba sai ya ƙullace ki ba. Asim bai tanka musu ba. Hadiza ta ce, Inno gaskiya fa na faɗa, ko a gaban Nafisa zan faɗa ba wai Asim ba. Ina guje miki abin da za a zo ana yin babu daɗi, amma tun da haka kike so shi kenan, Allah ya dawo da su lafiya. Hadiza na gama magana ta tashi ta fice, Baba Munkaila ya rufa mata baya, aka bar yaya babba da riƙe haɓa. Asim na shirin tashi ta ce masa, soja dan Allah ka bar ni na kwashe wa yaran nan albarka, kana ganin abin nan da suka yi mini, wai haɗe mini kai za su yi su ware ni daga cikinsu. Cikin halin koyin kula Asim ya ɗaga kafaɗa ya ce, ki kwashe musu mana, idan kin ga dama ki tsine musu, ‘ya'yana ko naki. Wallahi akwai abubuwan da da dama idan muka dawo zan saita muku zama ke da shiɗaniyar jikar taki. Mutum ya kawo mini wargi sai na sa bakin bindiga na harbe shi. Yana gama magana ya fice a fusace. Da sauri yaya babba ta dafa ƙirji a firgice da jin maganar da Asim ya faɗa. Sallamar Baba Munkaila ce ta dawo da Dubu cikin hayyacinta, ba shiri ta shiga cikin natsuwarta ta fara kumbure-kumbure. ‘Yan uwa ku gafarce ni sakamakon komawa baya da ne. Asim yana faɗar haka ya tafi ya bari yaya babba baki a hangame. Ta kasa da murya ta ce, Dubu, kin ji abin da soja ya ce mini kuwa? Dubu ta bushe da dariyar ƙeta don duk wanda ya ga yanda yaya babba ta tsure sai ya fahimci irin fargabar da ta shiga. Dubu ta ja hijabinta ta rufe kanta ta ce, ai wallahi Inno tsaf zai iya harbe ki dan ba imani gare shi ba. Ni fa wallahi ina jin ma da ƙyar idan kafiran nan ba su fara koya masa kafirci ba. Da sauri yaya babba ta dafa cinyar Dubu ta ce, ke Dubu rabon da jin wannan maganar, mai sunan malam ne ai ba zai amshi addinin kafirai ba. Dubu ta ɗauke kai gefe ta ce, yau musulmin ƙwarai za a haɗa shi da Allah da manzansa ne ya ƙi ne? A'a, amma ki ji tsoron Allah Dubu, kar ki sa na tuhumi Garba ya sake ɗaukan gaba da ni. Dubu ta ɓata fuska ta ce, ai dama ki ba a magana da ke sai kin kwashe kin gaya musu. Haka kika gama ci mani mutunci a gabansu, kina kira na da ƙazama. Yaya babba ta janyo Dubu cinyar ta ta ce, ina sane na gaya musu haka, idan ba haka ba wallahi soja gaba zai ɗauka da ni, amma ki bar ni da su, idan suka dawo gidan nan duk za mu saita musu zama. Dubu na jin haka ta bushe da dariya don har ta gama tamawa yanda za ta yi wasan kura da Nabila, don da alama ta lura ita ce hoton Hajiya Nafisa da duk wasu halayenta. Inna Furai tun da suka dawo daga asibiti take ta bacci, ba ita ta farka ba sai bayan magariba. Tana farkawa ta hangi Larai a gefenta da murnar ta ta tarbe ta da sannu, sai da ta lura da yadda mahaifiyarta ta take ƙarewa ɗakin kallo. Matsawa kusa da ita dai ta ce, sannu inna, ya jikin, ya jikin? Inna Furai ta yunƙura za ta tashi, Larai ta taimaka mata ta tashi, sannan ta ce, Larai ina su Lantan suke? Larai ta yi murmushi ta ce, inna su Lantan ai sun wuce tun safe, yanzu dai bari ki yi alwala ki yi sallah sai ki ci abinci, ko sai kin fara cin abincin. Inna Furai ta girgiza kai tana faɗin, wane mutum, sallah ita ce gaba da komai, bari yanzu da fatalwu suka kawo mana farmaki. Amma ya maganar tawagar fatalwar da 'yan sama jannati? Larai ta ce, ina dan Allah ki bar maganar nan, wannan fa duk ya wuce, komai ya daidaita, yanzu bari na kawo miki ruwa ki yi alwala. Tun daga lokacin Inna Furai ta ɗan saki jikinta ta fara harkokinta. Kafin wani lokaci tuni maganar dawowar su Baba Abubakar ta karaɗe cikin gidan. Wasu daga cikin faccalolin nan banda murna babu abin da suke yi, don dama ba ƙaramin haushi suke ji ba.
A duk lokacin da suka ga su Hajiya Rahama sun zo garin Fes, kowacce ta 'ya'yanta cikin gayu. Wasu daga ciki kuma suna jin haushi don gani suke matuƙar matan su Baba Abubakar suka dawo gidan sun koma bolarsu a wajen Yaya Babba. Don a haka ma yaya suka iya da tsiyar da dubu take shuka musu, amma ba su da abin faɗa. Wasu kuma murna ɗaya suke da dawowar tasu don sun samu su samu su dangwala abin arziki, saboda ko banza za su ci gaba da cin mai kyau saɓanin da sai dai su ga an direwa Yaya Babba kayan alatu na more rayuwa, sai dai idan 'ya'yansu sun je ta zaunar da su ta ba su su ci su yi ƙat, su suna daga gefe suna lasar baki. Kamar haɗin baki haka duka matan Baba Abubakar da Baba Adamu suka haɗa kai, kowacce ta kwashi 'ya'yanta suka yi tafiyarsu. Shi kansa Asim yana fita ya shiga motarsa ya yi gaba. Hajiya Nafisa ta tasa 'ya'yanta suka wuce bakin titi suka tara abin hawa suka tafi, don saboda ɓacin rai ko ta kan mai gidanta ba ta bi ba. Hajiya Rahama da Hajiya Fauziya ma tafiya suka yi a hanya, babu mai tankawa kowa saboda takaici har suka ƙarasa gida. Suna zuwa gida kowacce ta sashen ta da iyalanta, saboda ko da can ma dama ba wani cikakken zaman lafiya suke yi ba. A ranar ma abin da ya sa wani abu bai haɗo su ba saboda ba daɗi ya sa su tafiyar ba, kowacce zuciyarta cunkushe. Hajiya Nafisa na zuwa gida ta ɗau wayarta ta kira ƙawarta Hajiya Ikilima. Bata jima da shiga ba aka ɗauka da sallama. Ko wata ƙwaƙƙwarar gaisuwa ba su yi ba. Hajiya Nafisa ta ce, "Ina son ganin ki, kina ina?" cikin gaggawa. Daga can ɓangaren ta ba ta amsa, "Lafiya kuwa ƙawas, ko tsohuwar ita ma ta sheƙa ne?" Hajiya Nafisa ta yi murmushin takaici ta ce, "Wallahi da za ta sheƙa da na fi kowa murna a rayuwar duniyar nan. Kai ni tun da nake ban taɓa ganin ƙaddararriyar tsohuwa kamar ta ba. Yanzu kina ina? Ki zo, ki zo, na dawo gida. Dan Allah maganar gaggawa ce, ina son ganin ki." Hajiya Ikilima ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ga ni nan zuwa yanzu kuma, amma in ce da ya mijinki baya nan ko? Dan kin san gani yake kamar ni nake zuga ki, shi yasa ma bana son zuwa idan yana nan." A ƙaƙauce Hajiya Nafisa ta ce, "Ba fa yana, yana can ƙauyensu, ni dai ki ƙaraso kawai." Daga nan suka yi sallama. Hajiya Nafisa ta fara sintiri a ɗaki, tana nan tsaye ta ji sallamar Asim. Tun bai rufe baki ba ta fita falon, idanuwa kankance ta fara magana. "Asim, yanzu saboda Allah wannan tsohuwar ta yi mana adalci kenan? Saboda Allah a ce duk abin waccan 'yar iskar yarinyar mai zubin sheɗanun ta gaya mata shi za ta yi amfani da shi. Wace rayuwa za mu tsinta a zaman ƙauye? Tun da fa ta ce mu koma don ta ga yaranmu sun zama 'yan mata, wato yadda waccan za ta zauna a ƙauye tana baƙin ciki su Nabila su ma su samu miji a birni da sake. Wallahi Allah dai mahaifinka sai dai mahaifinka ya zauna ko zaman ƙauye ko kuma mu raba gari da ku, amma ni ba zan zauna ba." Dama ya san za a rina, don haka ya shiga sashen mahaifiyar tashi don ya samu ya taushe ta, amma maganar ta ta ƙarshe ta fi firgita hanjin cikinsa, saboda tun da yake bai taɓa jin makamanciyar wannan maganar daga bakin mahaifiyarsa ba. Shi kansa shaida ne duk irin ɗabi'un mahaifiyarsa na rashin haƙuri, amma mace ce mai kyakkyawan ɗabi'u. Matsalar ta ɗaya rashin haƙuri da kawar da kai, sai kuma son kanta da saurin ɗaukar zuga, amma bayan wannan baya jin tana da wasu halaye marasa kyau. Cikin sigar lallashi ya kalli mahaifiyarsa ya ce, "Don Allah Momi, zauna mu yi magana." Bata Musa ba ta zauna a kan kujera tana kallon shi. Asim ya ci gaba da cewa, "Momi, don Allah ki kwantar da hankalinki, wannan ba abin tashin hankali ba ne, kamata ya ajiye maganar nan a gefe har zuwa bayan sadakar bakwai. Amma Momi, kun taho gida ke da su Nabila da anti, kina ganin Daddy zai ji daɗi? Dama ban aikata hakan don jin daɗinsa ba.
Asim, idan kana da wata maganar bayan wannan ka yi, amma magana ɗaya za a gaya mini a saurara cewar mun fasa koma ƙauye. Ina nan wallahi mahaifinku zai dawo ya same ni. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Miƙewa Asim ya ce, Allah ya wuci zuciyarki momi, amma hakan bai dace ba. Yanzu idan ya ce mahaifiyarsa Hajiya Nafisa ta ɓata miki rai, na san ba za ki yi haka ba. Kin ga daɗi shi ma gani zai yi don ba mahaifiyarki ba ce shi yasa. Fita ka bani waje, Hajiya Nafisa ta faɗa tana nuna Asim ƙofa a zafafe. Sumsum ya miƙe zai fita ta ci gaba da faɗa. Ai wallahi dama na sani duk zaman da ɓaran da tsohuwan nan take zuwa duk lokacin da na haihu ba banza ba, ta gama asirce mini 'ya'ya. Da magani-magani da take ba su tun jarirantaka. Banda lalacewa kai ba mai shigar mana ba ne, sai inda ƙarfinka ya ƙare a kai ga kana gudun ɓacin ran mahaifinka ko? Asim ya fice daga falon ya bar mahaifiyarsa tana sababi. Gidan Baba Adamu. Hajiya Rahama ita kaɗai ta ƙule a ɗaki tana nazari, lokaci ɗaya ta ji kamar ba su kyauta ba abin da suka yi. Domin su ma idan mahaifansu ne dole su yi musu biyayya. Tashi ta jiki a sanye ta nufi sashen kishiyarta Hajiya Fauziya. A falo ta same ta tana waya, tana ganin Hajiya Rahama ta ce, "Okay, ba damuwa, za mu yi waya anjima." Hajiya Rahama ta kalli Hajiya Fauziya ta ce, "Mamin yara, na zo mu yi magana." Kujera ta nuna mata fuska ba walwala ta ce, "Zauna ina jinki." Gani nake kamar ba mu kyauta wa Alhaji ba, saboda mahaifiyarsa tamkar mahaifiyarmu ce. Idan tamu mahaifiyar ce murna ta mana haka babu yanda muka iya, dole mu yi mata biyayya. Kina gani ko sadakar uku ba a yi ba mun taho, gani nake gaskiya akwai. Tun bata ƙarasa ba Hajiya Fauziya ta katse ta da cewar, dan Allah idan wannan ne ka ki kwashi tsummo karan kafafuwanki ki ƙara gaba. Bana son kutun gwila da shegen iyayi kamar ta macen kyankyaso. Kin san da haka kika ɗebo ƙafa kika taho, ai sai ki tashi ki koma ba sai kin zo min ba. Hajiya Rahama ta miƙe tana cewa, ni na kawo kaina, duk abin da kika faɗa mini ni na jawo kaina. Oho, fice ki bani waje tunda ban gayyato ki ba, kini mabiya kawai. Hajiya Fauziya ta faɗa tana huci kamar wacce ta yi tseren gudu. Hajiya Rahama na komawa sashen ta ta samu ana kiran wayarta, tana duba ta ga lambar mai gidansu har sai da hanjin cikin ta ya kaɗa, da ƙyar ta maza ta ɗauki wayar da sallama. Bai amsa mata bai fara da cewa, Rahama, ina yi miki kallon mai hankali, ashe ba haka ba ne? Kun nuna mani mahaifiyata ba ta isa ba kenan ko? Na gode, kun nuna min ni kaina ba wata tsiya ba ce a wajen ku. Jiki a sanye Hajiya Rahama ta ce, don Allah ka yi haƙuri Alhaji, wallahi ni ma na yi nadama, amma yanzu zan taho insha Allah. Duk wacce ta sake ta fito daga gidan nan wallahi a bakin aurenta, tunda kun riga kun yanke hukunci shikenan. Rasuwa dai mahaifina ne ya rasu, bana buƙatar ku kuma bana buƙatar ku kuna bana buƙatar ku ku koma ɗan goro kuma mun koma kun koma mun gama. Bana buƙatar ku a maganar koma ɗan goro kamar mun koma ne. Duk wacce ta ga za ta koma bismillah, wacce ta ga ba za ta iya ba ta iya koma gidansu. Ita ma waccan zan kira na shaida mata. Yana gama maganar ya katse bai jira komai ba. Lokaci ɗaya ta ji duniya ta yi mata zafi, don ita kanta ta san abin da suka yi ba su kyauta ba. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Bisalamu, kwana lafiya.